الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 8 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, Allah ya sake dawo da mu wannan wuri don gabatar da goron sallah wanda muka saba yi a kowace shekara a wannan makaranta mai albarka. A wannan shekaran Allah ya kaddara mu cikin wanda za su ganta, kuma muka azumci azumin watan Ramadana a cikin nasara da kuma ƙoshin lafiya. Wannan abu ne da ya kamata mu yi wa Allah godiya. Abu na biyu, Ubangiji yana gaya mana, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan Allah ya maka ni'ima, to ka bayyanar da asaru ni'matillahi alayka, ka bayyanar da gurabun ni'imomin da Ubangiji ya yi maka. Domin at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, kayi furuci da ni'iman da Allah ya maka shi ma godiya ne, ba alfahari ba ne. Zaka ga malamanmu, Allah ya musu rahama, sai a ce malam wani a kullum yana karanta Qur'ani, yana hizo kaza, a kullum yana qiyamul layli kaza. Amma tsakani da Allah ba sun faɗi ba ne doriya, sun faɗa ne dan mu ƴan baya in mun zo, fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Mu ma mu kwatanta ko da ba za mu iya yin abin da suka yi ba, domin alfadalu lil mutaqaddim, daraja tana ga magabata. Magabata sun tafi da darajansu, sun tafi da ɗaukakansu. Amma kuma sai Shehu Abdullahi cikin Hisnul Rasin yake cewa kam tarakal awwalu ay lil akhiri wala yuda'ul alimi fi batilin wal haqqu maqbulun wa in min jahilin. Yace da yawa wani abin Allah bai bayyanar ma mutanen farko da shi ba, na ƙarshe su same shi. Wannan kuma hukunci ne na Ubangiji. Don haka in Allah ya maka ni'ima, ya maka falala, to ya zama wajibi gare ka kai kuma ka dubi girman Allah, ka yi mishi godiya akan wannan falala da ni'ima da ya maka. Domin wato yin shiru da kuma wofintar da abin da Allah ya maka na ni'ima yana daga cikin butulci. Ke sa Ubangiji ke cewa la in shakartum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allahu Akbar.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi izini, ya yi bayani cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Lallai in kun gode wa ni'imomin da na yi muku, ni ko zan ƙara muku. In kuma kun kafirce, to akwai azaba mai tsanani. A azan Allah wa ajaran. A muna babban malamin mu barka da zuwa, Sheikh Malam Al-Mustafa Al-Qadi, Allah ya ƙara mai lafiya. A wannan tahaddusi da ni'iman Ubangiji subhanahu wata'ala yana daga cikin alamomin godiya. To Allah maɗaukakin sarki ya yi mana wani arziki. Wato arzikin da Allah ya mana shine muka ga wannan wata na Ramadan, kuma Allah ya mana arziki muka azumce shi. Da mun san abin da Allah ya ɓoye na falala da daraja cikin wannan wata na Ramadan, fa wallahi da mun bayyanar da godiyan da ba wanda zai iya misalta ta, saboda wata baiwa ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana. Da kansa yake cewa kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allahu Akbar.
Allah ta'ala ya kira ga musulmi masu imani, sai ce kutiba alaikumus siyam, mun wajabta muku azumi. Allah ka wajabta mana azumi dan mu wahala, dan mu jin yunwa, dan mu sha kisa na ruwa? Sai ce a'a, kama kutiba alal ladina min qablikum, waɗanda suka zo gaban ku su ma mun wajabta musu wannan aikin. Hikima da yake cikin a wajabta mana, sai Allah ya ce la'allakum tattaqu, lallai in kun yi wannan azumin za ku samu takawa. Daga ran da ka samu takawa to ka gama da komi, don komi ya samu. Ran da aka waye gari babu takawa to komi ya lalace gaba ɗaya. Domin ita duniya gaba ɗayanta Ubangiji ya kawo mu ne kamar da yake cewa tabarakallazi biyadihi mulk.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Barakallahu fik. Allah ya ce tabarakallazi biyadihi mulk, alheran Allah sun yawaita. Allazi biyadihi mulk, wanda mulki yake ga zatinsa.
Na'am.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko mai iko ne akan komai. Sai ce to shi wannan Allah shine allazi khalaqal mauta. Sai Allah ya sadar da jumlan da ismul mausul, sai ce huwa allazi khalaqal mauta, shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma yayi rayuwa. Duk yayi wannan ne liya baluwakum ayyukum ahsanu amala, dan kawai ya jarraba ku ya ga waye fi kyautatawa cikin ku. Wataƙila kana da aboki sai ya zama ya fi ka kuɗi, sai ka mace ai mukan mun san mun rako wasu ne duniya. A ba ku rako wasu ba ne, kowa da irin baiwan da Allah ya mai. Kai kana can kana ta kukan baka da kuɗi, amma kuma Allah ya baka lafiya. Shi kuma wani ga kuɗin an bashi amma ba lafiya. Shi da zai same ka ku yi musaya zai yadda a baka kuɗin nasa, kai kuma a ɗebe lafiyan a miƙa maka. Akwai wanda in ya kwana biyu bai sha magani ba, shikenan ya tashi aiki. Kullum yana yawo da buhun ƙwayoyi a tare da shi. Ga arziki amma ba lafiya. Wani kuma ga lafiyan kuma ba arziki. To Ubangiji ya yi wannan ne duka liya baluwakum ayyukum ahsanu amal, kawai don Ubangiji ya jarraba mu ya ga wa zai fi kyautatawa. Duk dai da mai arziki da mara arziki, da lafiyayye da mara lafiya, duk wanda yake raye to an san ƙarshen alewa ƙasa, ƙarshe dai mutuwa za a yi. Ilam bi anna kulla zi hayati la budda lil mauti lahu sayati. Ka sani duk wanda yake da rai to ba makawa watan wata rana sai ya bar duniya. Yanzu in mun ɗauki shekara 50 masu zuwa nan, in ka dawo nan duk ba mu ba ne akasarin mu. Ko da mun samu tsawon rai to baka iya zuwa nan, wasu ne kuma daban. Ashe Ubangiji ya yi haka ne don ya jarraba mu, ya ga shin za mu iya cin wannan jarraba ko ba za mu ci ba. To abin da nake so mu tattauna, duk da filin ba na ba ne, akwai malamai da za su zo su ci gaba da bayani, shine darussan da muka ɗauko a Ramadan. Mun wuce wani wata mai alkhairi, mai haƙuri, wata ne wanda ake jimriyan haƙuri a ciki, ga kyauta, ga tsare sallah, ga karatun Alƙur'ani, ga zuwa majalisa na zikirin Allah na wa'azi. Waɗannan al'amuran yau ga shi Ramadana ya wuce, kuma al'amuranmu suna ta kan komawa ya ta ƙahaƙara, suna ta yin baya da baya. Wannan yana daga cikin abubuwa na ban mamaki. Dole ne jama'a mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin waɗannan al'amura, cewa al'amari in ya zo to wucewa zai. To tun da Ramadanan nan ya zo kuma zai wuce, to sai Laraba suka kawo wani baiti mai ban mamaki, suke cewa idza jaa ma la budda minhum fa marhaba bihi hina yati la yazalu wala ila. Abinda duk ya zama ba makawa an ce sai ya zo, to in ya zo ka tarbe shi hannu biyu sai a wuce wurin. Ba raki, ba tsoro, ba rauni, ba kowane irin wato sakaci da za a yi. To tun da wannan Ramadana ya zo ya wuce, wasu darussa muka ɗauka cikin Ramadana? A farko mun ɗauki haƙuri, mun ɗauki jajircewa da yin ibada da bautan Allah.
Mun samu darasi na kyauta da yawan sadakoki. To shin sadakokin mu tsayawa za su yi tunda Ramadana ya wuce? Ai irin faɗin wani mawaƙi yake cewa Ramadana walla hatiha ya qadi ya saqi. Ramadana ya wuce, yanzu kuma za su koma mashaya wajen shan giya. To kaga idan Ramadana ya wuce, kamata yayi tunda ya wuce da zunubanmu gaba ɗaya, to kar mu sake dawowa kuma mu koma wala takunu.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Allahu akbar.
Sai Ubangiji ya kawo mana dalilin to wala takunu, kada ku kasance kaman allati naqalat ghadalaha min ba'di quwwatin ankafa, kaman wanda take warware kadin ta bayan kadi yayi ƙarfi. Ma'ana bayan an yi aikin kware kuma sai a zo a lalata shi. To wanda ya haka ya tabbata bai da hankali. Ba zai yiwu a azumi mun samu kamewa daga barin kallace-kallace, daga barin duk wani nau'i na batsa, kuma yanzu azumi ya wuce kuma a ce a sake dawowa kan wancan tsohuwar al'ada. A'a, kamata ya zama mun yi ban kwana. Domin yana daga sharuɗa na tuba, sharuɗan tuba guda uku. To sai ce wa shuruɗu tauba, sharuɗan tuba salasatun guda uku ne. Na farko, annadamu ala ma fata, mutum yayi da na sani kan abin da ya wuce. Wan niyyatu Allah ya quda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umri, ka sake ɗaura niyya ba za ka sake dawowa ba akan wannan laifin ga duk abin da ya ragu a rayuwanka. Abu na uku shine wa an yatrukal ma'asiya, ya bar sabon gaba ɗaya ya intiqali. Shine kalmar at-taubatu, yana nufin al-intiqalu min af'alil madhmuma ila af'alil mahmuda. Ka cirata daga miyagun ayyuka ka koma ga kyawawan ayyuka. Ka ce da duk bayan la'asar kana zuwa wajen sabon Allah, sai maraice kake dawo, sai da magariba. Sai aka ce ai yanzu wani ya tuba, yanzu yana gida kullum. To wannan tuban akwai alaman tambaya a cikin. Ai ba a tuba ka dawo ka zauna, sai dai ka musanya wancan aikin da wani aikin, sai dai ka musanya wancan aikin da wani aikin. An fahimci wannan? To abu na biyu da nake so mu shiga, irin waƙiyoyi da ke tasowa musamman a wannan lokaci. Yanzu kun ji muna cikin wata takaddama da ake malamai suna tattaunawa game da istighatha da kuma tawassul. Kalman tawassuli da istighatha kaman abubuwa ne a haɗe wuri ɗaya, da tawassuli da istighatha. Tawassuli yana nuna kai fadanci da mutum. Shi istighatha kaman ya ɗan fi rikitarwa kaɗan. Ka mutum ya zo zai faɗi sai ce ya Rasulallah, yana nufin Allah ka tsare ni da faɗuwan nan dan albarkar Rasulullah. Sai aka ɓoye wancan ya zama muƙaddari mahazufi, sai aka bayyana da wannan kawai shine gwargwadon buƙata. Ko ka zo ka ɗaga muka ce Allah bawanka nake mai laifi dan albarkan Annabi Muhammadu, Allah ka yi mun kaza. To wannan malamai sun yi rubuce-rubuce akan haka, akan halaccin tawassuli da istighatha. Ana yi da matacce da kuma rayayi. Babban abin da ake so musulmi dama ya ɗauka ya ƙaddara shine ba mai yi sai Allah. Amma kuma ya kamata ka gano a wurin Allah kuma akwai wanda suka isa, waɗanda su sun tsare abin da Allah ya ce musu. Don haka da an je wajen Allah tare da su sai Ubangiji ya yayi maka damuwan da kake ciki. Wannan malamai ba su ga illan yin haka ba, min qablu wa min ba'd. Ba shirka ba ne da za ka ɗaga hannu ka ce Allah dan albarkan wani ka bani kaza. Yanzu misali, in karatu kai a yanzu ba ka iya kai magabatanka karatu. Mu ɗauko Ihya'u Sunna na Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, ta gamma da hulawa bi rahmati. A cikin Ihya'u Sunna kaɗai littafi ɗaya, Shehu Usmanu ya yi tawassuli da Annabi wuri 66. Duk.
Ya kai babi sai ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi jahihi indaka. Anan kana ga shi ma shehu bai fahimci karatun ba? Ya fahimta. To ya aka shi ya fahimta, kai baka fahimta, ko kai ka fi shi ganewa? Dole komi da ka yi zama kana da magabaci a kai. Sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ud'ullaha li an yarudda ilayya basari. Annabi, ka roƙa mun Allah gani na ya dawo. Makaho ne amma bai da jagora. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, ya ce masa man zahaba habibatahu fa sabara laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Wanda duk Allah ya tafiyar masa da idonsa guda biyu ya mayar ma Allah da al'amarin, to sakayansa a lahira gidan aljanna. Sai ce ya Rasulullah, ina iya yin haƙuri, amma halin da nake ciki a taimaka a yi mun addu'a. Sai annabi ya ce so kake ni in maka addu'a ko kana son kai in maka izini kai addu'a? Sai ce Rasulullah, duk wanda aka yi ta. Annabi ya ce to yi alwala. Sai yi alwala, sai ya daga hannu ya ce a Allah, gani a gaban annabinka Muhammadu, na fuskance shi dan matsayinsa da kimansa a wurinka, Allah ka dawo mun da ido. A Abdullahi ibn Hanif ya ce muna zaune a wurin, wallahi bai shafa addu'a ba sai da ido ya dawo, sai da ido ya dawo. To ita wannan addu'a sai ya zamo kamar da Ibn Taymiyya ya kawo ta cikin littafinsa Qa'idatul Jalila fi Tawassul wal Wasila, ya ce an ga sahabbai da yawa a zamanin Sayyidina Usman suna waton kamun kafa da wannan addu'a. Akwai wani sahabi lokacin Sayyidina Usman shine shugaban kasa na duniya gaba ɗaya, yana da buƙata yayi ta mayani, sai a ce masa kai al'amarin nan da sai a hankali, ka dai bari sai wata rana ka dawo, ka dai bari sai wata rana. Sai ya gaya ma Abdullahi ibn Hanif, ce ya Abdullahi, ka ji ina da buƙata ga Amirul Mu'minin, amma duk na je yana ta mun yawo da hankali. Sai ce ah, to ai wani makaho ya zo gaban annabi, a gaban mu annabi ya umarce shi yayi wannan addu'a, ya ce kai ma yanzu in zaka tafi yi alwala kai na fila raka'a biyu kai addu'a ka tunkare shi ka gani. Kawai sai yayi addu'a. Yana zuwa fadan Sayyidina Usman, da ya hango shi sai Amirul Mu'minin ya taso, ya ce malam kai haƙuri, na dakatar da kai, ba kai ne mai matsalan kaza da kaza da kaza da kaza ba? Ya ce wallahi duk an biya maka bukatunka. Kaga a nan ana nuna maka addu'a tana da ƙarfi. Addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. To a yanzu abin da ya kamata mu fuskanta shine addu'a. Tunda Allah ya sa mun ga ƙarshen watan Ramadana lafiya, to mu dawo darussan da muka ɗauka na zuwa makaranta, kada mu yi sakaci da su. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce wanda zai je makaranta inda ake karatun ilimi ya zauna a wurin, ba zai bai karanta ba bai rubuta ba, shi kawai zama ya yi shiru na awa ɗaya. Manzo Allah ya ce matsayinsa a wurin Allah da ladan da zai samu ya fi wanda ya sallah raka'a 1000 a wurin Allah. An fahimta? Saboda haka kar mu yi wasa da ilimi, kuma kar mu rena ilimi. Rena ilimi yana daga cikin abubuwan da suke lalatar da ilimin gaba ɗaya. Don haka jama'a, tunda Allah ya sa mun ga azumi lafiya, to mu sake ɗaura ɗamara. Wannan marhala da za mu share na wata 11, to kafin Ramadanan ya dawo mu yi ƙoƙari mu ga me muka samu a rayuwarmu, mu ga me muka samu. Kar kuma ce a nan ƙasa an yi dattijai sai su sa a tona rijiya mai zurfi cikin gidansu, su sa a yi ta ɗebo musu tsakuwa a buhu, duk suka yi salatin annabi sai su wurga, duk suka yi salati sai sun cika wannan rijiya da salatin annabi. Amma ba sun yi ba ne dan kai ka yabe su, a'a, wanda yake yabon nasu shine Allah, kuma ya san su, kuma ya san halin da suke ciki. Kaga wannan shine babban arziki. To mu a yau me za mu ɗauka mu ma mu fatashabbahu ɗin dai in lam takunu mislahu? Abu na farko da za mu yi yanzu, in an ba mu labarin malamai magabata masu ilimi, hankalinka sai ya ta baka maka ce kai wannan ilimi an ya karanta shi ko akai, kai wannan dai baiwa ce daga Allah. Tabbas baiwa ce daga Allah. Amma malam kai ma da za ka ware shekara 5 kacal, shekara 5 ka yanke alaka da kowa, domin ba za ka samu ilimi ba kana tare da abokai kullum. A'a, sai abokan sun zage ka, sa'annan su za su dawo suna neman alaka da kai. Da kai suna cewa kai wani akwai matsala, wani akwai matsala. Me matsala? In mun kama hira bai saurare mu.
Wannan shine matsalan da suke kallo. Alhali wannan ba matsala ba ce. Dole Abdullahi bin Abbas yana gaya mana falalan ilimi wanda muka nakalto daga bakin Abdullahi ibn Mubarak al-Khurasani. Yake cewa ba za ka samu karatu ba sai ɗan uwanka na jini ya rasu baka samu zuwa jana'izansa ba saboda ka shagaltu da harkar ilimi. In mun duba littafin Qimatu Zaman Indal Ulama na Abu Ghudda, yake gaya mana cewa shi Abdullahi ibn Mubarak al-Khurasani, ran da Imamu Shafi'i zai yi wani majalisi, sai babban ɗansa ya rasu. Shi Abdullahi ibn Mubarak sai ya tara manyan almajiransa ya ce musu, a yau kun san ɗana ya rasu, to amma ba za a samu yin jana'iza da ni ba saboda zan tafi makaranta, ku ku wakilce ni a nan, ni in wakilce ku a can. Haka ya kwasa ya tafi makaranta saboda yana jin zafi da ciwon kalma ɗaya ta kucce masa bai samu kiyaye ta ba. To amma mu a yau muna hasara. In mutum bai zo makaranta sai ce a wani abokina ne ya gayyace ni, mun tafi kaza ne. To kaga irin wannan yana nuna mana ƙara lalacewan ilimi da kuma rauninsa. Ina laifin a ce ka lizimci makaranta tsawon shekaru masu yawa, ba fashi, ruwan sama, iska, tsawa, babu wani abin da zai hana ka, don ba za ka samu ilimi kana jin daɗi ba. Ƙwarai, ara laki nafsun tashtahi an tu'izzaha, to walasta tanalul izza hatta tuzillaha. Yace na ga kai ɗan uwa kana son ka ɗaukaka kanka, to ka sani ba a samun ɗaukaka sai an kaskanta an walakanta. Duk yadda kake so ka miƙe ƙafa cikin gidanku ko anguwanku, to ba fa za ka iya miƙe ƙafan ya zama an miƙe ba sai fa ka fara naɗe ƙafan tukunna. Ma'ana sai ka wahala sa'annan kuma ka samu. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayanihi. Zaka'un wa khirsun wa ibarun wa bulghatun wa irshadi ustadin wa duli zaman. A dole mu karfafi kanmu da bayani akan neman ilimi, saboda kusan duk wanda ya zo nan kwaɗayin ilimi ya kawo shi, duk wanda ya zo nan kwaɗayin karatu ya kawo shi. To tun da ko muna son ilimi, ta yaya za mu samu ilimi? Sai mu tambayi su masu ilimin su gaya mana ya ake samun ilimi. Suka ce mana ana samun ilimi ne da haƙuri, ana samun ilimi ne da jajircewa. Ba za ka samu ilimi ba sai ka zama ka jajirce ƙwarai. Wata ran ka zo makaranta ma ba a yi karatu ma ba matsala, an samu ladan niyya. Wata ran ka zo makaranta a ɓata maka rai ba matsala. Yau da gobe in ka tattara waɗannan abubuwa, dama ba karatu kawai ake zuwa yi a makaranta ba. Bayan karatu ana zuwa neman ladabi da kuma neman albarka. Ba wai kawai laisal ilmi fi dafaturi, innamal ilmu fi qulubir rijal. Karatu ba a cikin littafi yake ba, karatu a ƙirji yake. Malamai suna haddace abin su ne su karanta. An fahimta? Don haka dole ne jama'a mu jajirce, mu sansance da matsunmu a wannan marhala da za mu ɗiba ta wata 10, mu ga a cikin ilimi me muka samu. Alal aƙalli a ce a kowace rana ka ware awa 1 ko 2 wanda kake neman ilimi a cikinsa. Dalili kuwa shine ko ka nemi ilimin ko kar ka nemi ilimi, lokacin da ya wucewa zai. An gane? Da ka nema ilimi da kar ka nema ilimi, shi fa lokaci bai jira, sai dai a jira shi. An gane wannan? Don haka wa ayyamul hadathati faghtanimha, ala innal hadathati la tadumu. Kwanukan ka na ƙuruciya ka ribace su, domin ba dawama suke yi ba. To jama'a, wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar da muka samu, mu amfana, mu amfanar da wasu mu. Idan muka yi sakaci, lokaci na tafiya, to za mu sha mamaki. Akwai wani bawan Allah da aka yi a nan ƙasanmu, a garin Kano aka yi shi. Babansa sai ya ce masa, yana karatu, sai baban ya ce ka sa nahawu, sai sa Ajarumiya. Har ya sauke Ajarumiya, ce shi fa gaskiya, ya gaya babansa ya ce ni fa karatun nan na nahawu ban ganewa, ko an yi ban ganewa. Sai ya ce masa ka yi haƙuri, duk wanda ka ga ya gane da haka da wahala ya gane, ba lokaci da ake ganewa ba. To fa da ya dawo ya jajirce, sai da aka yi jarabawa na larabci a Jami'atul Azhar, wallahi yaron shi na ɗaya a duniya gaba ɗaya. Da bai jajirce ba zai samu wannan? Ba zai samu ba. To wannan shine abin da ake fatan mu yi ƙoƙari mu jajirce. Ran da duk kace kasala kasala, komi za a yi sai ya zamo ana ɗaukan abin riƙon Na kashi. To abin da muke fata ba za mu same shi ba, gurin da muke da shi ba zai cika ba. Amma mu sani, in Allah ya ba mu himma da ikhlasi, muka samu himma kuma al'aliya, to za mu samu abin da muka samu kafin rayuwa ta yi halinta. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka. Abu na ƙarshe wanda nake so mu fahimta shine addu'a. Duk abin da za mu yi, to mu roƙi Allah muwafaka a ciki. Domin duk ran da kai aiki baka samu muwafakan Allah ba, to wallahi kai aikin banza, dan ba za a dace ba a wannan aiki. Amma in an dage da addu'a, hatta da lafiya, baka da lafiya, ci aje asibiti, da kafin aje asibiti ka yi addu'a, Allah ya sa in an je asibiti likitan ya gano matsala. Dan tana iya yiwuwa ka je asibitin ya zama ana magani daban, ciwo daban. An fahimci wannan? To bayan addu'a kuma sai tashi tsaye a biɗa. Ba wai za ka zauna kawai cikin masallaci kai malami ne na addu'a, amma ba ka zuwa ka biɗa. Wannan zai zubar maka da duk kiman da kake da shi. Dan daga ran da malami ya zama yana tsammanin abin hannun mutane, kana gani in wani ya zo wataƙila zai ban 500 ko naira 1000, wani in ya zo zai ban kaza, fa wallahi duk masu maka wannan ba za ka iya gaya musu gaskiya ba. Amma in ya zamo dama ba da su ka dogara ba, kana da hanyoyinka, to sai ya zamo inda duk gaskiya ta zo baka shayi baka shakku, za ka gaya ma mutum gaskiya komi ɗacinta. Domin me? Bai ciyar da kai, bai shayar da kai, bai ƙara ka, bai rage ka. Amma ranar da duk ya zamo ka koma kallon ala kallin, to an samu matsala. Ka zama niƙiban ala niƙilin, ka zama nauyi kan nauyi kenan. Kai duk lokacin da aka ganka sai gaba ya faɗi, ce yanzu zaka ji ya roƙe ni. To ba a son mutumin kirki ya zama a haka. Ka zama mai kamun kai, ka zama mai wadatan zuci, ka zama mai kara a cikin al'amura gaba ɗaya. Ba a buƙatar mai neman ilimi ya zama makwaɗaici. A'a, yana daga sharuɗan masamun ilimi taqalilu ala'iki duniyawiyya. Sai ka rage rataye-rataye na duniya. Kana son karatu, ito riƙe babban waya ba taka bace. Kana son karatu, sa sababbin tufafi ba naka ba ne. Kana son karatu, hawan sabon mashin ba naka ba ne. Kana son karatu, zama da abokai ba naka ba ne. Kana son karatu, damuwa da zargi ba naka ba ne. A'a, idan kun tafi amrin to fa kun fi. Da ka fuskanci al'amari to ka tsunduma ciki gaba ɗaya, kar ka ja da baya. Lokacin da mutanen anguwanku ko abokanka ko ƴan uwanka suke zagin ka, ka fita batun wannan zagin. A ƙarshe sun za su dawo suna yabonka, suna neman su yi alaƙa da kai.
Allahu Akbar.
Saboda me? Saboda buƙata ta biya, buƙata ta biya. Amma ran da duk ba a jajirce aka cije aka yi kama ana yi ba, to al'amari sai ya yi ta zuwa kamar walƙiya yana wucewa. Al'amari sai ya ta zuwa kamar walƙiya yana wucewa. Yanzu jama'a ku diba ku ga kamar yaushe ne muka yi goron sallah bara ko? Bara wasu kunan duk da su muka yi goron sallah, ba a wannan anguwan ba. Haka ne, yau an wayi gari kamar shekaran jiya aka yi wannan goron sallah, ga shewa yana maimaita kansa. Wasu da muka yi goron sallah nan da su duk suna lahira. Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama. Mu kuma da Allah ya kaddara mana tsawon rai, to mu yi ƙoƙari mu jajirce a nemi sana'an yi. Kar mu dogara da gwamnati, sai ai wani ɗan siyasa ne, da su aka yi dukkan ɗin da aka yi. Wannan zai ƙara sa maka mutuwan zuciya. Duk abin da za ka yi ya zama ba a wannan abin ka dogara ba, kana da sana'o'inka kuma ka mayar ma Allah da al'amuranka gaba ɗaya. An fahimci wannan? In an samu, walillahi alhamdu, Allah ne ya kawo. In ba a samu ba, dama ba jiran wannan abin kake yi ba. To ana buƙatar ɗalibin ilimi ya zama ya naƙaltu da wannan. Yanzu za ga cewa ɗaliban ilimi suna sana'a irin yankan akaifa, sai da rake, turin baro da sauran wasu abubuwa. To wannan fa tsari ne na magabata. Sai ka ji an faɗi babban malami, kaga irin Imamu Shafi'i, sai a ce wa kana Shafi'i hina kana bazzazan. Lokacin Imamu Shafi'i yana ɗan koli, yana sai da citta da tashi da sauransu. Matsayin irin na Imamu Shafi'i, sai je kasuwa ya kasa. In kana son karatu ka same shi can. In ciniki ya zo ya ce a dakata, bari in je in sallami mutane sai in dawo. An gane wannan? To wannan shine babban hikima da nasara. Wannan ɗan abin da kake samu ya ishe ka ka samu rufin asiri da sauran al'amuranka. Shi kuma karatun a lizimce shi, kar a bar zuwansa, kuma kar a daina karatu. Kar ka zo za ka yi karatu ka ce ai kai ni halari.
Matsala ba ne. Ƙawa'idi da ahlarin ba za ka wuce su ba har ka mutu, domin ko ka yi su sai ka dawo musu. Don haka abin da ake buƙata kawai, abin da za a yi ya zama mai albarka ne. To ta yaya za mu yi mu samu albarka? Lokacin da ka ce neman ilimi za ka je, to yana bukatan shawara. Kaɗan daga cikin shawarorin da ake bayarwa shine ka zama mai ladabi. Na biyu, ka zama wa kun mustafida kulla yaumin ziyadatin min al-ilmi wasbah fi buhuril fawaid. Kowane lokaci ka zama kana cikin masu neman fa'idanta. In ka zauna makaranta, ka zama mai ladabi. Ka zauna makaranta ana waya, ana karatu, ka ɗaga waya, salamu alaikum, da Allah karatu muke. Kaga ba ladabi. Mai ladabi ba zai yi wannan ba wallahi. Ka zo makaranta, da Allah aika wa malam, a ce mai mutane sun taru, muna nan muna jira. A baka cikin masu neman ilimi, kuma ba za ka samu albarkan ilimi ba. Ilimi ba a samu su sai da girmamawa. In ka je makaranta, ba zaman da kake ɗakin matanka za ka yi makaranta ba. Ka je makaranta sai ka miƙe ƙafafuwanka, ana karatu kana kallon sama kana girgiza kai. Wannan ba ɗabi'a bace ta mai neman ilimi. Mai neman ilimi ana son ya zama mai tawadu'u. Inna tawadu'a min hisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al ma'ali yartaqi. Neman ilimi yana buƙatan tawadu. Abu na biyu, ilimi yana buƙatan biyayya. Dole sai ka yi biyayya. Kana neman ilimi ka koma gefe kana zagin malaminka, to haihata wallahi ba za ka samu ilimi ba, za ka samu albarkan ilimi ba. Malaminka duk abin da yi, abin da kawai za ka yi sai ka mai uzuri, ka ce ai shi ma malam mutum ne, yana iya daidai, yana iya kuskure. Shikenan an wuce wurin. A kyautata ma bayan Allah zato. Ba daidai ba ne kana ɗalibin ilimi, an gane, wataƙila kai kana wannan ɗariƙa, wannan shi yana wannan ɗariƙa, sai ka zauna kana zagin shehin wancan ɗariƙa ko shehin wannan ɗariƙa. Wallahi baka nema ma kanka arziki da albarka ba. Idan malaminka yana taɓa wata ɗariƙa, wannan kai ba layinka ba ne, ka bar shi can. Wanda yake taɓa sa'aninsa ne, daidai da su ne, su ma su taɓa shi ma ya taɓa su, amma kai ba layinka ba ne. Abinda an mararrabanka kawai, duk wani malami iyakanka da shi neman albarka, amma ba zagi ba kaskantawa. An gane? Ko wata ƙungiya, kai kana wannan ƙungiya, shi wannan malami yana wannan ƙungiya, sai ku zauna ku yi ta zage-zage. To ba haka al'amari yake ba. Laysa tariqu bi an takuna tashaddukan ana qadiriyun aw ana Tijjani, inna tariqa tahaqquqan wa tamallukan bi haqa'iqil imani wal ihsan. Abinda ake ce ma tariqa, ana yin ta don neman yardan Allah, ba don ka zagi kowa ba. Hasali ma in an zage ka, manyan waton sufaye na farko, akwai wani sufi da ake ce ma Junaidul Baghdadi. Aka zo aka ce mun ji malam wani na ta zagin ka, ya ce ku jira ni. Ya shiga cikin gida ya ɗebo da bino wajen ƙwarya bakwai sai da ya cika ƙori. Ya ce a kai wa malam, a ce ina gaida shi. Malam, ko baka fahimci ma zagin ka fa muka? Ya ce ai taimako na yayi, zunubi na ne yayi yawa, yana rage mun wannan ka. Kaje da su suka ɗauki rayuwarsu. Imamu Shafi'i ya leko gida, sai aka ce ga can azzalumin malamin nan ya fito. Sai aka kyalkace da dariya. Sai ya ƙaraso wajen ya ce kai da ka ce ni azzalumin malami ne, in ka faɗi wannan kalmar dan ka cutar da ni, wallahi na yafe maka duniya da lahira. In kuma ni azzalumi ne, ina roƙon Allah ya shirye da ni. Ka ji yadda bayan Allah su suka ɗauki rayuwarsu, ba su ɗauki kansu bakin koyi ba, sai Allah ya ce to ni zan mai da ku kowa. A yau shekaran su dubu da wani abu, amma ana ta kan ambaton su. Walau annama as'a li adana ma'ishatin to kafani wa lam aqalum mazidan min al-mali, walakinnama as'a li majadin mu'assalin wa qad yudrikul majad al mu'assal amsal. Yana da kyau in mun yi karatu mu yi ƙoƙari ko mu rubuta mu aji. Rashin rubuta karatu shi ke sa karatu ya zama ya wuce nan take ka annashi Allah mai ku. Amma in muna tadawinin karatu mu cikin littattafai, to ko ka mutu baka mutu ba. Aljahiluna fa mauta qabla maitihim wal alimuna wa in matu fa ahyau. Wannan magana ina yin ta ne da dukkan ku, duk wanda yake nan masallacin malami ne, wallahi na sani. An gane wannan? To wannan shawaran da kuka ji muna faɗi shawara ce mai kyau. Malami yayi ƙoƙari yayi rubutu. Abu na biyu, wanda duk yayi rubutu yayi ƙoƙari ya kai adiba masa rubutunsa. Kar ka ce ka wadaci kanka, a'a. In gidanku ana karatu, babanka malami ne, to kar ka wadatu da karatun babanka, fita waje ka je ka nemo karatu. Karatun gidanku wallahi ba zai gamsar da kai ba. Dole sai ka fita. Wata gharrubin, sai da bakonta, wata kashufin, sai da wahala da rashin abinci.
Ya ce kai wata ma'adadi, sai da cin gayan tuwo, sai da cin gayan tuwo. Kan baldatin faraktuha wa ahibbatin wada'atu an wuddi safa wa tawaddudi wa alifi sidiqin lam ubali firaquhu wa nahibuhu hal fal madaya wuhadi. Da yawa gari ma sai ka canza wani gari, ka je nan, ka je nan, ka je nan, ka je nan, ka zauna gaban malamai, ka samu abin da ka samu. Kuma in za ka yi karatu, to ka yi karatu a wurin wanda ya san karatu. Wannan shi ma ka'ida ce. Ba a zuwa wajen malami rana ɗaya ka abu da ta malam na zo ne in karanta kaza wajen ka. A'a, ka ɗan tsaya ka yi saurare na kwanaki tukunna, ka lura da malamin nan, halayenka da shi zai yi daidai, ɗabi'anka da shi za su dace, abubuwan da ake gudanarwa a wajen zai dace da naka. In ba zai dace ba to kar ma ka fara, dan duk ka fara karatu ga malami ka canza wani, Allah zai ɗebe maka albarka ga karatunka. Dan haka sai yake cewa waya sibiru alal Ustaz, sai ka yi haƙuri a wajen malami. To kafin a fara ake samun malamin da za a yi karatu a wurin shi. Ba daidai ba ne ka tafi neman wuta a masaƙa. Malamin da bai san fanni ba sai ka dawo kuma gabansa ka ce so kake karanta maka shi, ko bai iya cewa bai sani ba, saboda gani yake kamar ya kaskanta. A'a, in baka sani ba baka sani ba. Shi ilimi dama babu ma hawal ilma jami'an ahadun la walau marasahu alfa sana, innamal ilmu ka baharin laziqin fattakhidh min kulli fannin ahsan. Babu wanda isa ya taro ilimin duniya gaba ɗaya, dan ilimi kaman kogi ne. Sai dai Imamu Malik rahimahullah ya ce ka dai nemo fannin da yake da kyau ka riƙe, ka ɗan yi gwargwadon naka. Amma ilimi shine abin da kullum ka zurfafa sai ka ƙara gano ashe kai ba kowa ba ne. Alimta shay'an wa ghabat anka ashaya'u. Dan wani abu kawai ka sani, har yanzu baka san abubuwa masu yawa. To in mun dage da haka, muna tawazu, muna jajircewa, sa'an nan mu haɗa da addu'a, da girmama iyayenmu, da girmama malamanmu, da neman addu'a ga bayin Allah, sa'an nan da jajircewa, da bin ƙa'idodin da aka faɗi na girmamawa da mutuntawa, sai kaga Allah yana ta kan ɗaukaka ilimin mu. Amma yau yana daga abin mamaki kaga malami malam ya shiga cikin bala'i da damuwa. Kaga malami a kasuwa ya je cefane ne, ina almajiransa suna can, kowa ya kama kansa. Kaga wannan matsala ce babba, matsala ce babba. Kaga almajiri ya fi damuwa da ya sa sutura akan ya je ya siyo mujalladin littafi a kasuwa. Wannan kaga musiba ce. In mun kalli magabatanmu, littafan ma ara musu ake yi, kuma sai sun je gonanka sun maka noma na kwanaki, sa'an nan ka ara musu su yi nazari su dawo maka da littafin. Amma a yau sai zama al'amarin duk ya canza. Har gani kake kayan malami alfarma in ka buga mai waya, malam wata yar tambaya ce nake so in maka, wai ka ma dace kenan, malami nawa na tsallake na kira ka, sai ka gode ma Allah kai. Ka gaya mun ya ilimi zai albarka da Allah. Eh, ko kana dan yi wa malami hidima, kai dan abin da kake ɗauka kana bashi, kana ga in kai laifi ba zai maka faɗa ba. Da yana maka faɗa ka ce to malam za mu gamu airan juma'a lokacin da zan zo kawo sadaka. Don Allah don annabi jama'a, kuna ga wanda yake haka zai samu albarka? Wallahi ba zai samu ba. An gane wannan? Bari ba da kisan malami ɗaya in rufe. Malamin kuma yana raye bai mutu ba. Malam ɗan Sakanau a Zaria, Allah ya ƙara mai lafiya. Malam ɗan Sakanau mutumin Sokoto ne. Ya je neman aure a garin Zaria, kamar yadda wani ɗalibin shi yake gaya mu. Sai yarinya ta ce ya za ta yi ta aure almajiri matsiyaci talaka bai da komi. Sai ce ni ko da izinin Allah sai na yi arziki. Sai kama addu'a, ya yi ta addu'a. Jama'a ina ba ku labarin shekara 50 fa ko 40 da wani abu da suka wuce, tun tarayya tana Lagos. Malam ɗan Sakanau yana ta addu'a. Kawai sai ga wasu mutane su uku suka zo suka same shi a makarantarsu a Zaria. Malam muna da wata buƙata, kaji kaji kaji. Sai ce to in Allah da zan sa ku ga addu'a. Suna tafiya ko sai buƙata ta biya. Kwangila ne suka yi, gwamnati ta riƙe kuɗi. Suna zuwa wajen su nemi addu'a sai Allah ya biya buƙata. Aiko da suka dawo tun a lokacin suka ɗauko kuɗi naira na gugan naira, naira 15,000, sun fi miliyan 100 na yanzu. Suka ɗauko suka ce malam gashi addu'a ta ci, mun gode. Yadda suka kama kuɗin nan wallahi al'azimi ko kwandala bai taɓa bai ɗauka ya kai wa malamin sai na zai ce malam gashi. Malam ce wannan na menene? Ce wasu mutane ne suka zo suka roƙi in musu addu'a kuma na yi Allah ya biya buƙata. Sai ce to su suka kawo maka wannan? Ya ce to ai kai ma ya kamata ka ɗauke. Ce wallahi malam ban bukatan komi. Me kake buƙata? Ya ce ni ma malam ka sa ni cikin addu'a Allah ya ban arziki. Sai malam ya ce ba matsala za a taimaka maka. Sai ya fita.
Ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba. Ranan sai mutanen suka sake dawo, suka ce to ga wata kwangilan kuma ta sake fito, a sake samu ga addu'a. Cikin iyawan Allah suka samu nasara, suka sake dawo da sabuwar mota dal da naira 15,000 cikin but, suka bashi da makullan motan da kuma haka ya ɗauka ya samu malam. Ya ce da 15,000 ɗin da motan da makullan, malam, duka na mika maka.
Allahu Akbar.
Sai malam ya ce masa, wai kai me kake? Ya ce wallahi malam, addu'a kawai nake so kai mai. To da fa Ubangiji ya karɓi addu'a, sai da ya zo malam ɗan sakano. A yanzu maganar da ake, yana da gida a Makka da Madina da Ingila da Amerika da ko'ina.
Allahu Akbar.
A Abuja inda ake ce ma Aso, Asoko ake ce masa Asoko, yana da gida sama da kwara 40 aure ƙwarai. To kun ga a nan me yake nuna mana? Jajircewa, jajircewa. Malami yana raye yanzu, gidansa ɗalibansa in suna karantarwa, duk ikirarin da aka yi mai dailiya wa hasirtu wa huwa ala ulahun shahidun innal ula la muzinnatun, sai su ce malam ɗan sakano kenan. Wallahi shi suke danganta masa wannan abu ya saboda me? Saboda malam yayi ƙoƙari kuma Allah ya nuna masa sakayan abin da.
Na'am.
To amma yanzu kana ɗalibin ilimi, tsakaninka da malaminka sai dai zaki, wai malami yana samun kuɗi kai bai baka. To Allah ya zaka yi albarka? Ai in malamin ka ya ɗauko abu ya baka, ba abin ka ya ba ba ne, abu ne da ya kamata ma ka yi kuka, dan kai ya kamata ka samu ka samu, domin yanzu kai ke neman albarka, kai ne fa ƙasa, so kake kai ta zama a ƙasan. A'a, dole sai an jajirce. An fahimci wannan? Na biyu, idan ɗalibin ilimi ya ga ya kai wani mustawa, to sai fara ganin da kafaɗansa da na malam fa yanzu duk guda ne. A ce malamin ka ya ba da fata ko ya faɗi wata magana, suka ce kai ni ina ganin kuma kaza ne. Kaga wannan babu ladabi, ba za a samu albarka ba kwata kwata. Don haka kai ka zama tabi'un la matbu, kai bi kake yi, ba kai za a bi ba. Idan kai haƙuri da wannan, ku diba ku ga Shehu Abdullahi Gwandu, shekaransa 56 yana karatu gaban Shehu Usmanu, bai taɓa amsa wata fatawa ba face sai dai ce maka to wata rana in ka ce malam muna tambaya kanka, sai ce to wata ran muna gaban Shehu mun ji an bai wannan tambayan, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Bai taɓa amsa fatawa da ra'ayinsa ba sai ran da Shehu Dan Fodiyo ya rasu tukunna ya fara amsa fatawa da ra'ayinsa. An gane wannan? Wannan yake nuna mana haƙurin da suka yi da biye da suka yi ba kaɗan ba ne, ba kaɗan ba ne. To amma mu a yau gaugawa ta yi yawa. In yanzu ka kai yaron ka gareji, ana son a koya mai kanikanci, shi fa wannan yaron abin da ya ka jira yanzu duk marece yayi, ka ɗauko naira 2,000 ko 3,000 ka ce ma yaron gashi. Ba fa shi zai ɗauko ya baka ba don ka koya mai aiki. Sai ka gaya mun ya za a yi wannan yaron ya iya aiki? Ba zai iya ba. Ko an kawo shi iya kasuwanci, amma so yake motan da kake hawa ya hau, suturan da kake sawa ya sa, abincin da kake ci ya ci. Sai ka gaya mun ran da wannan zai yi albarka ya arziki? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka yi ƙasa sa'an nan ka yi sama. Amma ran da ka ce kai kawai so kake ka ganka a sama, tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ana'in wal jununu fununu wa kayfa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammalaha shi ilmu kayfa yakunu?
Allah saka da
Ai ba zai samu ba. Dole ne sai ka yi ta haƙuri. To jama'a, mu dage mu yi haƙuri, kuma kar mu rena ilimi. In kalma ɗaya muka samu, wallahi mun ci riban wannan yini. Amma ran da duk muke rena ilimi ko muka ɗauki akwai wani abin da ya fi ilimin nawa muhimmanci, to wallahi mun faɗi warwas. To Allah wani ina so in zo ka raka, a'a wallahi lokacin ana karatu ba inda zan tafi sai makaranta. Ka tilasta kanka akan wannan, ka riƙe wuta, ka cije, ka samu shekara 5 zuwa 10 kana yi. In Allah ya so ya yarda, ka jira ka ji me za ka zamo, ya za ka kasance cikin anguwanku da kuma cikin garinku da sauran duniya gaba ɗaya. An fahimci wannan? Don haka dole sai mun tashi tsaye mun yi haƙuri akan watan jarabawa da muke samu na yau da gobe, tun daga rashin lafiya, rashin kuɗi, rashin wurin zama, rashin suturan sawa, rashin komai. In muka yi haƙuri, watan wata rana wannan abin sai ya koma labari, sai ya koma tarihi. Amma ran da duk ba mu sa haƙuri ba cikin lamuranmu, muka sa gaugawa, to fa sai dai a yi zuwan zomo duniya, an zo da gudu za a koma da gudu. Allah Ubangiji ya tsare mu. Abu na ƙarshen ƙarshe shine mu yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci lafiya. Abu na biyu, mu yawaita addu'a ma wannan ƙasa da muke raye cikinta. Ƙasar nan tana buƙatar addu'a ƙwarai. Kun ga halin da Sudan take ciki a yau. Sudan ta rikice, ta wargaje gaba ɗaya. To fa duk target ɗin Turawa Najeriya ne. Target ɗinsu kuma a Najeriya arewa ce. To wajibi ne mu tashi tsaye mu yi ta addu'a. An gane?
Allahumma ja'al ba'athahum bainahum. Allah ka sanya duk bala'in su ya koma kansu. Kamar yadda ya haɗa Ukraine da Rasha yaƙi yanzu ana ta buga. Duk makaman an yi su ne dan mu, sai Ubangiji ta ku za ku gwabza tsakaninku. To in mun dage da addu'a, Allah zai ta kawo mana ɗauki da kuma kariyar shi. An gane wannan? A ƙarshe mu yi ƙoƙarin bin asaru man salaf, gurbin waɗanda suka rigaye mu. Kar ka yi duka ƙirƙiro makanka wani addini ko wani aiki cikin addini. A'a, bin magabata shine alkhairi. Ina suka bi, ina suka tsaya, ina suka kwana, ina suka tashi, in mun yi ƙoƙari to ba wai za mu kai musu, za mu kai, ba wai za mu cin musu ba ne. A albarkan su dai Allah zai sada mu da shi. Albarkan su ne Allah zai sada mu, domin almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda ya kaso. Don haka mu so bayin Allah na ƙwarai, mu bi gurabunsu, ko mu zama masu tawadi'u, mu zama masu lallaba al'amura, mu kuma dage da addu'a, ko mu yi jimriya, mu dage, kar mu fara abu lokaci guda mu bashi. A in muka dage muka yi haƙuri, yau da gobe insha Allah ta'ala abin da duk ya kamata a samu za a samu. Jama'a nan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Akwai malamanmu da za su tufa mana a kalmomi masu tsada a wannan wuri. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan zama namu. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi yafe mana. Kafin mu rufe, muna biyantawa da addu'o'i ga malamanmu. A barawar haka muna tare da Malam Abubakar mai aufaku na Damba, wanda a yau Allah ya karɓi rayuwarsa, yana cikin kabari. Allah ya gafarta ma malam, Allah ya sa ya huta. Akwai malamin mu Alƙadi Malam Al-Mustafa Balarabe, shi ma barawar haka ya fara fitowa bai da lafiya, amma kuma Allah ya bashi lafiya, kuma gashi muna tare da shi a wannan wuri, Allah ya kara mai lafiya. Akwai a ɗaya daga cikin malamanmu Alhaji Bello Rabi'u, shi ma bayan an rufe tafsirin nan ya samu jarabawa na rashin lafiya, kuma Allah ya bashi iko yanzu ya fito, muna nan tare da shi a wannan wuri, Allah ya kara mai lafiya. Akwai makwabcinmu Malam Lawali, direba ne, wanda shekaran jiya ya haɗu da matsalan barayi an sace shi, Allah ya kubuto da shi, Allah ya masa mafita. Sa'annan akwai malamin Malam Bello Abubakar Kanwa, yana umra, ana sa ran yau ko gobe Allah da zai dawo, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Da sauran malamanmu da suke can da wanda suke nan gida, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara musu lafiya, mu kuma Allah ya ba mu albarkan su, ya mana arzikin bibiyan gurabun su. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan haɗuwa. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Watan da yake dai malam ya gama, malam ya yi bayanai masu gamsarwa kuma masu daraja ƙwarai da gaske. Allah ya sa su amfane mu, Allah ya sa su amfane ku. Bayan haka, ɗan ta'alikin da zan yi shine game da bayanai da malam ya saba yi a koda yaushe. Yana kiran mu da tsayuwa ga ilimi. A koyaushe abin da malam ke kiran mu gare shi, mu tsayu ga koyon ilimi, sannan mu tsayu ga girmama malamanmu, mu tsayu kuma ga tsoron Allah. Sannan kuma tsoron Allah da shine gaba a koda yaushe. To sannan kuma ga shi a cikin bayanansa na yau ya yi bayani akan abin da ya shafi tawassuli, wanda shike muna ta jayayya ko surutai game da shi tsawon lokaci. Watan babban matsalar da muke fuskanta tsawon shekaru zuwa yau, Ƙur'ani yana cewa likullin ja'alna shir'atan wa minhaja, likullin ja'alna shir'atan wa minhaja. Kowane abu mun sanya mashi shari'a da kuma hanyar da za a gudanar da ita shari'a ɗin nan. Watan kowane ɓangare yana da minhaj, wata hanyar da za a gabatar da kowane ilimi. Misali, abin da shafi da'awa, da'awa tana buƙatar minhaj, Hanyar da za a bi a ba da ita, a gudanar da ita. Sau da yawa malami yana da ilimin da zai yi da'awa, ya watsa da'awa, amma bai da minhaj, hanyar da zai ba da wannan wa'azin ga al'umma ya shiga cikin zukatansu ko kuma ya amfani gare su. Kamar karantarwa ce, education, shi na sa ake tura ake ko da yaushe ma ake buƙatar education, sanin hanyar da za ka karantar da al'umma. Don ana cewa da yawa wani malami gashi da ilimin amma bai da hanyar da zai karantar da ilimin. Wani kuma gashi ilimin kaɗan ne amma yana da hanyar da zai karantar da ilimin ya amfani al'umma. To wannan ita ce babban matsalar mu a wannan ƙasa tamu, ita ce babban matsala. Don haka Ƙur'ani kuma ya zo da cewa kullun ja'alna shari'atan wa minhaja. Kamar yanzu ita shari'a ga misali, duk yadda kake malami kana karatu, idan aza ka a ce kai alƙalanci, matuƙar ba koyi proceeding ba, wata hanyar za ka gudanar shari'ar nan, ba za ka yi abin da ya dace ba. Haka nan gashi ka san tafsiri, ka san Qur'ani, kana san hadisai, ka da ilimi isasshe, amma hanyar da za ka ba da wannan da'awat ga al'umma ta shiga ta karɓu, ba ka binta ko kuma baka santa ba. To wannan ita ce babban matsala a ƙasarmu. So da yawa za ka ga malami ya zamanto kunama, kunama da ɗiyanta. Ba haka kuma ake son malami ya zama ba. Ana son malami ya zamanto yana ba da ilimi, yana ba da tarbiyya, suna tafiya tare da ladabi da biyayya da son juna da girmama magabata da girmama al'umma da girmama kowa, ƙarami da babba. To wannan shine babban aibi da muke fama da shi. Idan muka dibi malamanmu da kullum malam ke ba da misali game da su, wanda suka magabata tun daga su Imam Malik, tabi'un, tabi'u tabi'un, har zuwa su Imam Gazali da sauransu, za mu ga su suna bin hanyar yada ilimi ne, suna bin hanyar da'awa ne wacce take ila yanzu ana ambata su. Saboda mi? Saboda sun bi minhaj, sun bi hanyar karantar da al'umma. Sannan ba su raina kowa, ba su raina malamansu, ba su raina na gabansu, ba su raina shugabanninsu, ba su raina ƙananansu da manyansu. To amma yanzu sai mu koma ga ka da karatun, amma hanyar da ke ba da karatun ya zan aibi ga al'umma. Ta kai malamanmu da suka gabata, wanda suke su ne tsane gare mu, ba don su ba, ba don rubuce-rubucen da suka yi ba, da karanta da mu suka yi, wallahi ba mu zama malamai. Amma su za ka ce wai ba su gane ba, ko su batattu ne, ko ba su bisa sunna, ko ba su kaza ne. To ta ya za mu ci gaba? Wannan shi ne babban aibi da muke fuskanta a ƙasanmu. Mafi yawancin duk malaman, wata cikin abin da duka yabo Allah ya saka mal da alkhairi, wanda ya kamata mu fahimta, wallahi tallahi a ko da yaushe in ka zo ka zauna ka saurari malam, za ka ga malam babu ruwan shi da aƙida tai, babu ruwan shi da aƙidarka, babu ruwan shi da ƙungiyarka, babu ruwan shi da ɗariƙarka, babu ruwan shi da talaucinka ko samunka ko menene naka, babu ruwan shi da jahilci ka. Shi ƙoƙari yake ya faɗi abin da ya fahimta gwargwadon baiwar da Allah ya mishi game da abin da shafi Qur'ani ko hadisan Annabi ko rubuce-rubucen malamai na magabata, ya girmama su, ya girmama kowa. Kun ga wannan minhaj ne babba. Wallahi shine sa karatun malam yake da bambanci duk sauran malaman da muke saurara, ni ga fahimta tawa. Saboda idan kana sauraron malaman da ka tafsiri cikin ga Qur'ani, za ka ga malami ka zo ka aje Qur'ani gabanka, sai zamanto wai ƙungiyar kake so ka karrama, ka gina da mabiyan ƙungiyarka, almajiranka kuma su ne kuma ba su ganin girma sai kai ɗaya suka gani, saboda kai ka gwada masu a'a kai ɗaya da girma. Kuma daga ƙarshe in ka diba, kana dibe wannan malamai, wallahi da ƙarshe za ga almajiran nasu ko masu fanɗare musu, su masu ta suna zagin su, saboda ba su bi minhaji ba.
Ga ilimi amma ba minhaj. Li kullin ja'alna shir'atan wa minhaja. Wannan haka abin yake. Wallahi duk da ka tara ilimi, in baka bi minhaj ba, hanyar ba da ilimin nan, wallahi aikin banza za kai. Eh, za ka zan kunama da ɗiyanta. Ba ko haka ake son malami ba. Eh, mu diba irin yadda bayan Allah da suka ta rubuce rubuce, suka ta rubuce rubuce, kuma su ne muka taka muka zama malamai ko muka zama almajirai, wai kuma su abba su gane ba. To ya za mu gane mu? Sannan wallahi duk da ganin baka girma malamai ba na baya, billahi lazi baka girma har duniya tashi. Ko me ka ganin wallahi an kewaye ka, wallahi baka girma kuma baka ɗaukaka, kuma haka za ka ƙare lalace, ba mai ganin girman ka. Sannan cikin wayanda ke karantawa su za su hito su wace ka, wallahi su za su wace ka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, malamai da sauran almajirai masu hawa bisa Qur'ani suna tafsiri, suna karanta Qur'ani. Wallahi tallahi ba ai Qur'ani don ƙungiyarka ba, ba ai Qur'ani don ɗariƙa ko don aƙida ko don mine naka. Qur'ani an shi ne inna sanulqi alai qawlan saqila. Qur'ani wallahi duk mai je bai haɗin Qur'ani, in dai bisa ga wannan nauyin ne, wallahi zai shiga cikin zukatan mutane. Don Qur'ani kalma ce mai nauyi, don kalma ce ta gaskiya. Maganar Allah wallahi nauyi gare ta. Wallahi duk malamin da ya jefa ta da wannan nauyi za ta shiga zukatan al'umma. In kuma ka kiya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da nauyi aka jefa mashi ta shiga gare shi. Sanulqi alayka qawlan saqila. Qur'ani kal abu ne mai nauyi, kalma ce mai nauyi. Saboda haka duk malamin da Qur'ani ya shiga cikin shi, wani nauyi ne Allah ya dora mashi, kuma nauyi ne ya shiga gare shi. Kai ma in za ka ba mutane, ka ba da shi bisa ga amana ta Allah, bisa tsoron Allah, bisa khilasi, wallahi zai shiga cikin zukatan al'umma, kuma za ka girma, za ka yi daraja, kuma Allah zai kare ka, kuma zai taimake ka. Kuma duk yadda wani ke so ya ci zarafinka, wallahi kashi zai koma. Irin bayan da malam ke yi kenan. An ce wani ya ce ma Imam Shafi azalimi, ya ce kaga bayan da malam yi, Shafi me yayi ba shi she ba, sai ce a'a, in ni a haka nan Allah ya fi in gyara. In kuma kai kazahi kai min, to kai adda zunubi, ni ba na, amma na yahe ma. Kun ji bayan Allah. To saboda haka da yake dai ba lokacin ba, sai dai in takaita. Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya biya malam, kuma Allah ya riƙe mashi wannan fahimta tashi da bayani nashi, ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka mu baki ɗaya. Kuma mu da sauraron shi, Allah ya ƙara muna imani, ya ƙara muna, ya amfana da mu ga wannan abubuwa, ya amfana da al'umma. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Domin shi ne ya assasa wannan al'amari kuma shi ne jigon wannan al'amari. Muna ƙara mika godiyarmu da mayan malamai da suka goya masa baya cikin tafiyar wannan al'amari. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna ƙara mika godiyarmu da mayan baƙi na nesa da na kusa da na anguwa. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Muna ƙara mika godiyarmu da ɗalibai, su ba su taka gudunmuwarsu sosai wurin gudanar da wannan al'amari. Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah kai kowa gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ƙara mana haɗa kai da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Ga manyan malamanmu, babban malaminmu Alƙadi Malam Al-Mustafa, Allah ya ƙara lafiya, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya raya zuriya. Da yake shi alƙadi yanzu ba malami ɗaya ba ne, malami ne kuma basarake ne. Muna roƙon Allah ya ƙara arziki, ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buwaya, Allah ya ba da nasara. Akwai malaminmu Alhaji Bello wanda shi yake rufe mana wannan karatu da addu'a. Kamar yadda muka ji, yana cikin masu jefa bayanai, amma kasancewa yana fama da rashin lafiya kuma da sauƙi, duk da haka ya yi ƙoƙarin lallaɓawa ya zo wannan waje don ya musharaka da mu. Allah ya saka da alkhairi. Akwai Malam Abdullahi, limami na filin Gunza. Duk wanda yake bin filin Gunza ya san wannan katafaren masallaci da yake bakin titi na Malam Abdullahi ne, kuma yana tare da mu a kowane lokaci. Shi ma Allah ya masa arzikin hadarta wani waje, Allah ya saka mai da alkhairi. Sauran malamanmu da suka hadarto, su Malam Jabiru da sun kai sallar asar a nan, da wasu baki da ba ma san sunayensu ba, amma kuma Allah ya san su. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi.
Kuma dukkan jama'a da suka zo, muna roƙo Allah ya sa zumuncin mu da ku, Allah ya sa ya ɗore gaba ɗaya. Allah ya sa ya ɗore gaba ɗaya. Allah ya sa ya ɗore gaba ɗaya. Kuma kamar yadda aka ce, insha Allah karance karance za su ci gaba da tafiya. Ranar Lahadi, banda gobe kenan, za mu fara karatu insha Allah zuwa hutun babban sallah in Allah ya nuna mana. Da izinin Allah muna fatan haka. Muna zaunawa karatu ne ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 4:30 na maraice kenan za mu ci insha Allah ta'ala. A waɗannan lokuta, kamar Asabar, kamar bayanin da shi ma Nasiru yayi, yana nan bai canza ba, da kuma Lahadi. Sai dai abin da ya canza shine karatu ranar Laraba wanda ake ƙarfe 4:30 watan zuwa 5:30. Shi wannan na nemi a janye mun shi don in samu in ɗan rage saboda ayyuka sun mun yawa sosai. Don haka muna roƙon Allah ya ba mu sa'a. Karatun da za mu yi na Asabar da Lahadi, to shi zai canye, kuma sai ranar Juma'a a yi tafsiri insha Allah. Kuma tafsirin da ake ranar Laraba na 'yan uwa gaba ɗaya da muke haɗuwa don mu koyi tafsirin Alƙur'ani, shi wannan zai ci gaba da tafiya duk ranar Laraba ƙarfe 2:30 zuwa ƙarfe 3:30 na awa ɗaya kenan. Insha Allah za mu ci gaba da tafiya akan wannan. Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana. Yan uwa da suka ba da gudunmawansu a ɓoye da bayani, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya riƙa mana, Allah ya bar zumuncin da ke tsakaninmu da ku baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske da kalmomin da ba za mu iya furta su ba bisa ga haɗin kai da taimako da gudunmawa da ake bayarwa ma wannan makaranta, musamman waɗanda suka ba mu wannan fili, a iyalan Alhaji Zubairu na Lungun Malamai, Allah ya gafarta masa. Ɗazu sun shigo gaba ɗayansu, suka zo suka yi godiya ga 'yan uwa gaba ɗai da irin addu'o'in da ake wa mahaifinsu. To muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma zumuncin da ke tsakaninmu da su Allah ya sa ya ɗore har aljanna. Shi kuma Alhaji Zubairu, Allah ya gafarta masa, da shi da iyayensa da magabatansa baki ɗaya, zuriyansa kuma Allah ya ƙara musu albarka, da sauran dukkan 'yan uwanmu musulmi, Allah ya ƙara ma kowa arziki na duniya da na kiyama. Allah ya hore ma kowa abin da zai sadaqatul jariya. Muna kira da irin wannan al'amarin ya zama kowa Allah ya hore masa abin da zai bayar makaranta ko masallaci ko wani abu da Allah ya hore maka kasa ciki wanda za a aiki don a yi musharaka da kai cikin lada. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ga 'yan social media mu wanda a kowane lokaci suna tare da mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara arziki, ya ƙara danƙon zumunci. Abin da nake kira ga 'yan social media su ma a daure a ci gaba da watsa karance-karance tun daga wannan lokaci, mu ɗore daga abin da muka fara da shi a Ramadan. Aiki ne sai mun daure. Kaga ba kuɗi muke ba su ba, ba wani abu ake bara, kowa cikin aljihunsa yake iyakan ƙoƙarinsa. Don haka kar a ɗauka an yi hasara, ba a yi hasara ba. Abin da aka shuka za a girbe shi ranar alkiyama. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikhlasi, Allah ya ƙara mana muwafaka. Wanda suka aiko mana da saƙonni a ɓoye da bayani, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Masu neman addu'o'i, Allah maɗaukin sarki ya biya bukatu. Sauran karance-karance kuma akwai Malam Yakuba ya Mafara ya kira ni game da inda zai samu karatu. To akwai Malam Nasiru na gidan rediyon FM, ana iya samun duk karance-karancen mu a wurin shi. Akwai kuma Mai Biredi TV, akwai Malam Naziru, akwai Malam Zurkalain, akwai Liman Yusha, akwai Malam Sunusi, akwai sauran mutane dai daban-daban, har da Malam Naziru mai jan baki, shi ma akwai karatu mu a wurin shi gaba ɗaya. To duk wanda yake buƙata, in Allah ya yarda zai iya samu waɗannan karance-karance tun daga na tafsiri da kuma na risala da karatunmu na hadisai da karance-karancen mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka, Allah kuma ka samu dace. Wannan rayuwa Allah ya ƙara mata albarka. Waɗanda ba su samu kawowa wannan lokacin ba, irin su Malam Mai Aufaku, muna ƙara musu addu'a, Allah ya musu rahama. Mu kuma da muke raye, Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma sauran rayuwar mu albarka. Allah ka nuna mana na baɗin baɗaɗa. Allah, duk wanda ya zo wannan wuri, Allah ka yaye masa dukkan damuwa. Za mu miƙa ma Alhaji Bello, insha Allah zai rufe mana da addu'a mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya koma da kowa gidan shi lafiya. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum.
Saurari Allah ka sa shi amfani mu duniyar mu da lafiyar mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Dama shi da Alƙur'ani baki ɗaya amru ne da nahayi, bashiran wa nazira. Kalmar da ita ce inda aka kewa dai nan take. Saboda haka duk abin da za mu yi, mu sa tsoron Allah gaba, mu yi don Allah, mu bari don Allah. Ya ka kalmar gafe. In ka yi al'amari ka bashi don Allah, ka ci riba. In ka yi shi don Allah, don girman Allah, ka ci riba. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ihlasi a cikin dukkanin al'amuranmu. Allah ka taimake mu taimakonka. Malam Yakubu, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ƙara ma haƙuri da jama'a. Allah ya ƙara ma basira. Domin babu babban hankulin da yake zama tare da jama'a. Inda duk mutum ya kai 10, kowane halin shi daban.
Sai Allah ya sauƙaƙe ma har za ka samu yadda za ka zauna da su, ka fahimci kowa, ku zauna lafiya. Saboda haka wanga ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya ma. Muna roƙon Allah ya ƙara baka haƙuri da jama'a. Allah shi raya ma zuri'arka. Allah ya shirya ma ita. Allah ya sa mata albarka. Baki ɗaya Allah muna roƙonka, ‘ya'yayen da ka arzanta mu da su da jikokinmu, ya Allah muna roƙonka ka shirya mana su bisa ga tafarkinka madaidaici. Allah ka arzanta su da ɗa'a gare ka da ɗa'a ga manzonka. Allah ka wa rayuwarsu albarka duniya da alkiyama. Ya Allah, dukkan mu yadda muke nan, Allah kowa na da buƙata ta alheri, Allah ka santa. Kamin mu san bukatunmu, Allah ka daɗe da sanin bukatunmu. Ya Allah muna roƙonka dukkan bukatunmu na alheri Allah ka biya mu. Allah ka biya mana da su da sauran dukkan 'yan uwan musulmi a duk inda suke cikin faɗin duniya masu bukatu na alheri. Allah da mu da su biyan bukatunmu ba shi bakin komai gare ka. Allah muna roƙonka ka biya dukkan bukatunmu. Ya Allah muna roƙonka halin da muke ciki musulunci yake da musulmi, Allah ka yi muna maganin kafirai da munafukai. Ya Allah ka yi muna maganin kafirai da munafukai. Ya Allah mugun tanadin da kafiran duniya ka yi zuwa ga musulunci da musulmi, Allah ka mai da shi ga kawunansu. Ya Allah ka isa musulmi duk inda suke. Ya Allah ka yi muna maganin su. Ya Allah ka taimake mu taimakonka. Wanda ya ba da wannan wuri asalan, Ubangiji Allah ka kai rahama gare shi. Allah ka gafarta mashi, Allah ka albarkaci zuriya ta. Allah ka yi mai rahama, Allah ka saka mai da aljanna. Ubangiji ka taimake mu baki ɗaya. Ya Allah ka isa muna da isa ka sauke al'amuran mu baki ɗaya. Kai muna gudunmuwa da taimakonka ta inda muka tunane da inda ba mu tunani. Ya Allah ka isa muna da isarka ta kowane hali. Ya Allah ka yi muna gudunmuwa da taimakonka ta inda muka zato da inda ba mu zato. Don sunanka ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya huwa, ya huwa, ya huwa, ya huwa, ya man la ilaha illa huwa. Ya man laysa kamithlihi shay'un. Ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahun wahid. La ilaha illa anta, sabbitna ala tariqil huda innaka sami'ud du'a. اللهم من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها من رحمتك إنك على كل شيء قدير. Ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu da kakanninmu da malumanmu da sauran 'yan uwanmu na addini tun daga Annabi Adam har zuwa yau. Allah ka haɗa mu gidan rahama kada mu da su baki ɗaya. Don buwayarka da jalalaka, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad allazi tanhalu bihi uqad wa tanfarij bihi kurab wa tuqla bihi hawaij wa tunalu bihi ragaib wa husnul khawatim wa yastasqa gamam بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. آمين. إياك
إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.